Ɗan mace, littafi na 45. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Rafiq looked at him again and say, "If you think there will be a problem game da maganar, shikenan, zan sanar da shi mahaifin nata zuwa wani lokaci, sai ku je a tare." A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ajiyar zuciya yana girgiza kai ya ce, I don't think so that because in my opinion, tunda dai shi ya nema yana son zuwa da ita, why don't we let her go? An ya kamata ma a ce ko bai tambaya ba, mu mu barta su tafi tare ta ga family ɗinta. Rafiq da ya ƙura wa Nuras ɗin idanuwa, he never knew when hawayen farin ciki suka zubo mishi. His face were full of smile saboda jin daɗin yanzu yau Nuras ya kira shi da mahaifi, ya ce, "Thank you better, my son." Quickly Nuras ɗin looking at him and say, "What is a compliment here? All I have to do wajibi ne, wajibi na ne na yi. Hakanan Allah ya kaddara. As I will do for my mother, I must do it for you. Godiya ko neman alfarma bai kamata da mahaifi a gurin 'ya'yansu ba, ko kuma in ce mahaifa a wurin 'ya'yansu ba. Whenever you want something from me, anytime, anywhere, you should just say it as a command, ba ka nemi alfarma ba. If you are looking for a favor ko kana yi min godiya a duk lokacin da na yi wani abu, they will make me forget that you are my father." The description of the happiness that Rafiq found himself in at that time zai zama kamar ma ɓata baki, for the joy he felt in it completely ya mantar ma da shi kowa da komai except the two of them sitting in front of him. Gani yake a duniya ba shi da kowa. Ya goge hawayen da suka zubo mishi yana girgiza kai cikin jimami lokacin da ya wuce. Bayan komai ya lafa, duka suna cikin farin ciki da Allah ya nuna musu wannan lokaci, har ma suka fahimci juna when no one of them talk about it. Nura sai musu sallama because he knew his wife was waiting for him. Yana tafiya babu jima Loli ma ta tashi bayan ta yi wa yallaɓai ɗin sallama. Ya bi ta ma da kallo yana jin wani irin sanyi yana passing through him. He was so thankful to Allah for giving him the strength to face his family today. Har ma ya warware matsalar da ta addabe su tsawon lokaci. Here ya ajiyan zuciya heavily na samun yanci, and then he got up and went to his room cikin wani irin takun tafiya mai cike da sukuni. A ɓangaren Loli, lokacin ta shiga bedroom wanka ta fara yi, ta ɗauro alwala. Tana fitowa kafin komai sai da ta fara yin sallah raka'a biyu, idanuwanta suna tsitar da hawaye. Take take roƙon Allah ya bata juriya da haƙurin zama da duk mutanen da suke da wani alaƙa ko kuma suka haɗa wani alaƙa ko kuma za su haɗa wani alaƙa. Tana idarwa it twisted lotion along to her body and then arranging herself into two in one sick women nightwear. To, ta dai sanya kayan wanka ko in ce kayan bacci ko farare. Ta sanya duk abin da ya kamata a abin nan nata duka ta zuzzuba mata, ta yi ado, kuma dama rigan yana nan shara-shara kamar leshi, babu abin da ba za ka gani ba a jikinta. Tsayinta duka is just a few inches long ne domin ba ta da tsayi sosai, sai robe ɗin da take doguwa har ma ankle ɗinta. Ta daure dai ta ɗaura maɗaurin a gefe, duk da dai ba ma lallai sai ta ɗaura maɗaurin rigar ba. Kafar ta sakaye ne a cikin wani slippers bayan ta feshe jikinta da turarukan zamani masu daɗi da sanyin ƙamshi. Ta fito za ta je ta kicin saboda lokacin ta san kowa ma ya shige ɗaki, lokacin bacci ne. Cikin nutsuwarta take tafiya har ma ta wuce ta shiga kicin ɗin. As she talk, no one was out. Tana shigowa ta buɗe cabinet, ta yi pick up a glass cup and turning to the coffee maker. Not taking a long time tana daga tsaye ta gama haɗawa. Just in time for her to go out. Tana juyawa ta ga mutum tsaye in the doorway. As she does not know when ya zo ma gurin, tsoron da ta ji kenan yasa da ta saki kofin ɗin da ke hannunta. Ai kuwa da sauri Rafiq ɗin tsaye tun lokacin ma da ta shigo kicin ɗin ya shigo, jikinsa sai rawa yake because as she quickly went back and closed her eyes to know that it will be difficult. Kofi ɗin da ya zubo ne a jikinta bai ƙona ta ba. Ya yi sauri ne Kwance maɗaurin roba ɗin tana ƙoƙarin cirewa ya taimaka mata. Maganarsa har sarƙewa take wajen tambayar ta bata ƙone ba. She slowly opening her eyes, ta saki wani fitinanniyar ajiyan zuciya mai tattare da shishsheka. Domin ba ƙaramin tsorata ta yi ba, hakan da ta yi ne ya ba wa ƙirjinta damar ɗagawa instantly. Boobs ɗinta nan suka yi wani rawa, idanuwan Rafiq akan abun nan ɗin lokacin da hakan ya faru. Nan take zuciyarsa ta shiga wani zulumi da har ma bai san lokacin da ya ajiyan zuciya ba. Ya sake tsare ta da idanuwansa, ganin hakan yasa da sauri ta matsa daga wajen ta ɗauko abun shara. To took out the broken glasses. He was standing there, ta sa mop ta yi scrubbing wajen. Tana gamawa ta wuce za ta bar wajen, ya buɗe idanuwa yana kallon ta har ta fita. Ya ijiye ajiyan zuciya, ya lumshe idanuwansa ya buɗe a hankali. Bai jima sosai a kicin ɗin ba ya ɗauko robe ɗin da ta manta lokacin da ya zo ƙofar bedroom ɗin. He pretend not to go in, ya ma ɗauki mintuna a tsayin yana tunani kafin nan ya daure da ya yi sallama. Tana tsaya area closet za ta canza wani riga. Ta ji maganarsa, ai kuwa da sauri ta hango shi yana kallon bedroom ɗin da alamar ma idan itan yake nema ta ina take. Ta yi shiru tana tunanin abun da ya kamata ta yi, ta hango shi ya zauna saman resting chair. Can dai ta daure ta ce, "I am coming." He turning around to look at where he hear her word. Ya mai da kanshi ta inda ya ji muryanta. Quickly ta ɗauko wasu gajerun wanduna, ko kuma in ce abun nan ɗinsu na abun nan wanda suke sanyawa a cikin abun nan ɗin blue. Tana gama shiryawa ta fito ta nufi inda yake. Tun kafin ma ta ƙaraso ya ƙura mata idanuwa, har wani haɗiyan yawu yake yi saboda yadda kayan suka yi mata wasu abun nan da abun can. Kamar ma yanzu ne ta fi ɗazun kyau. Ya yi ajiyan zuciya lokacin da ta ƙaraso, a hankali ya yi murmushi ya miƙe tsaye haɗe da miƙa mata robe ɗin ya ce, "You forgot it there." Ta karɓa haɗe da cewa, "Na gode." Ya gyaɗa kai ya juya yana yi mata sallama. Da ido ta bi shi because she had learning enough of his concern. So she should very very pity for him as she knew him a matsayinsa na mutumin da yake da cikakkiyar lafiya. Dole ne fa ya buƙaci fa mace fa, musamman mata daga irin kallon da yake mata tun a kicin ta san he made the effort to remain unmarried tsawon shekarun da suka rabu da Laidiya, har ma ya fita bata sani ba, tana can duniyar tunanin yadda za a iya karɓi abun nan ɗin. Rafiq kuwa lokacin da ya ganta ta fita daga area closet ɗin, kawai da ya yi ba wa zuciyarsa wani haƙuri, but ganinta da irin shigar nan yau ya lalata duk wani shirinsa da haƙurin shi. Yana fita ya wuce bedroom nan ya zauna gefen bed yana tunanin yadda ma zai ci gaba da haƙuri har ta gama dawowa daidai. Duk da ma yana yin azumi na ranar Monday, ranar Litinin da ranar Alhamis saboda rage sha'awa, but his mood was just over normal fa. Yana zaune ne yana tunani akan yayi knocking ya ɗago. Yana zaune ne yana tunani aka yi knocking ya ɗago a hankali and saw a mini tray in her hand with two cups. Ta yi masa murmushi ta shigo. He just staring at her har ma ta karaso inda yake ta fara ajiye tire ɗin, sannan ta ɗauki cup ɗaya ta miƙa masa. Ya karɓa yana ci gaba da kallonta. Ta sunkuyar da kai saboda kunyar irin kallon da yake mata. She did not look at him again. Ta ɗauko cup ɗin da ya yi saura ta fara shan kofi ɗin. Har ma ta gama ba ta yi magana ba. Shi kuwa Rafiq gaba ɗaya al'amuran sun gama jefa zuciyarsa cikin tsoro, musamman ma idan ya tuno baya baya sai ga kamar ma tana son yaudararsa ne. Har ma suka gama babu hiran da suka yi sai satar kallon juna da suke yawan yi. Wani lokaci kuma su haɗa idanuwa. Ta kalle shi ta gefe. Ganin ya yi shiru ya kasa cewa komai, a hankali ta haɗa cups ɗin za ta fita ta ce, "Good night." Ya bi ta da kallo yana jin kamar ma ya je ne ya dawo da ita, but he lost his confidence. Dab da za ta fita ta juyo ta ce, "Idan da dama, if there's anything you want, please let me know." He was wonder about what he was going to say. Ta sake cewa, "Okay, sai da safe." Ta juya za ta tafi, bakinsa har bari yake wajen cewa, "Please, I need some water." She turning around and nodding without saying anything ta fita. Even talk ta ga ruwa dai next to him and kana fitowa Daga ɗakin kaɗan akwai wata dispenser. She smiles after ta je kitchen ɗin ta wanke cups, ta mayar da su gurin ajiyewa, ta ɗauko ruwa ta dawo. Maimakon ma ta shiga bedroom ɗinsa, sai ta fara shiga room ɗin ta. Kai tsaye ta wuce area closet, wani ƙaramin box mai kyau ta buɗe, idanuwanta suka sauka kan wani farin kwalba mai kyau. Ta yi shiru like tana son tuna wani abu. She slowly looked at herself again. Ta sake kallon kwalbar, then ta buɗe. Duka gaɓoɓin jikinta ta dinga bin su tana applying perfume ɗin. Wato tana shashafawa ta ko'ina, ta zo ƙirjinta ta shafa shi har kan nono, har ƙasan nono, har ko'ina. Boobs ɗinta nan babu inda bai gani ba. Tana gamawa ta mayar da kwalbar, ta rufe akwatin, ta sake adana shi inda ta ɗauko. Tana gamawa ta fito ta nufi bedroom ɗinsa. Lokacin ya fito daga wanka kenan ta shigo. Yana sanye ne da white bathrobe ta shigo da sallama. Tun kafin ta karasa shigowa fragrance na scent ɗin suka kai wa hancinsa ziyara. Wani irin faɗuwa gabansa ya haka kawai ya ji ya dip. Ya yi tsaye daga inda yake gaban mirror yana kallon tahowarta. Ta ƙaraso without saying anything. Ta kawo masa ruwa har inda yake. Ya bi ta da kallo, lokaci kaɗan ya ji kansa ya wani irin juyawa, gaɓoɓin sha'awa suka fara motsawa. Tana ƙarasowa fuskarta a sake ta ce, "Gashi." He just nod ba tare da ya iya yin magana ba, ya riƙe har hannunta da ta miƙa mishi ɗin. Yana yi mata wani irin kallo that so full of meaning, ya fara matsowa kusa da ita. She bowing her head shyly. His breath began to change, musamman ma da suka yi kusa da juna. Ƙasa-ƙasa ya daure ba tare da ya san ma abin da yake so ya gaya mata ba, ba kuma tare da ya san shirin da yake ƙoƙarin aikatawa ba, ya ce, "Will you stay here?" Loli was silent and say nothing. Sai kanta da sake sunkuyarwa ƙasa. Shirun da ta yi yasa hankalin shi ya ƙara tashi, ya sake watso mata wata tambayar. "Will you stay here, please?" A hankali jin numfashinsa ya fara fita da sauri-sauri ta girgiza kai. Hankalinsa a tashe so to see that she say no. Ya ce, "Why?" Ta daure. Even though she began to immersing herself in some sort of natural reaction because of the medication she had been taking before ta sha kofi. Ta ce, "Zan je bedroom ɗina." Quickly dai ya tari numfashinta da cewa, "Stay here, please." Ta rausayar da kai like she does not want to want. Ta ce, "Hajiya fa?" Ya saurin cewa, "Don't worry, she won't know. She won't know. She won't know." Ta ɗago kanta tana kallonsa. Ya yi wearing fuskar damuwa ya ce, "Please." Fitinanniyar ajiyar zuciyar da ta saba yi ne ta yi. His eyes fell on her chest da ya ɗaga. Very hardly ya ajiyar zuciya yana kai ɗayan hannuwansa gefen fuskarta. Ta lumshe idanuwa tana jin yadda yake wasa da tumbinta har cikin kunnenta, ta sake shashshekar ajiyar zuciya. Well, idanuwanta a rufe ba. Ya zuba wa fuskarta idanuwa yana kallon especially lips ɗinta nan da ke abun nan. As if she knew what he was about to do. Ya motsa lip ɗinta haɗe da zira harshensa kawai ta lashe abin nan. Rafiq da ya yi mutuwar tsaye, he did not know when ya kai fuskarsa daidai nata ma har hakan ya faru. Haba, slowly kallonta ya kai lips ɗin shi sannan saman nan. A ɗan tsorace da ya tsotsi bakin nata because ba yana tunanin kamar ma za ta hana shi. But then she does not try to stop him fa. A sukwane yana sauƙi ajiyar zuciya eagerly ya haɗe bakin su wuri ɗaya. A tare suka yi ajiyar zuciya haɗe da sake riƙe juna. Yanayin da suke sending saƙonnin wa junansu kaɗai ya isa ya nuna lallai sun jima suna cutar da junansu da kawunansu. Tsohuwar soyayya ta motsa hiye suka sake buɗe sabon page da tsayuwa ya fara ƙoƙarin ya gagare su. Babu shiri suka dangana zuwa kan gado. Haba, a zafafe suka ci gaba da exchanging saƙonni that was difficult to forget. Not only Rafiq, even Loli, as soon as she hear him yana murza ta tabbatar da cewa fa she was completely healthy. They forget everything except their own hate. Lokaci da Rafiq ɗin ya yi nufin ya shige ta, da ƙyar ya finding way through her. Tsabar ɗimaucewa da ya har gani yake kamar ma fa bata taɓa sanin ɗa namiji ba duk shekarun da ya gabata. Even though a wancan lokacin shi da kanshi ya Yahuda a barsa, but this time around gaba ɗaya ya kasa gane komai. Banda sambatun da yake zuba mata da addu'o'i yana sake sanya mata albarka, babu abun da yake.
Lokacin da natsuwa ta zo mishi bayan abubuwa sun gama zama, Loli was lying tana fitar da wani numfashi a hankali. Well, idanuwanta a rufe ta kasa buɗe su because abin da ya faru ya tuna mata first night ɗinsu. A hankali ta ji ya kwanta a jikinta. Something she had never imagined from him. Shi ne sound ɗin kukansa. A tsorace ta yi saurin buɗe idanuwanta tana rufe jikinta da bedsheet. Ta riƙe kanshi ta ga dai da gaske shi ɗin yake kuka. Maganar ta har haɗewa take wajen tambayarsa me yake damun shi. He was silent and unable to respond saboda kunyarta da yake ji. Ta ɗago kansa da sauri tana kallon cikin idanuwansa ta ce, "Tell me what's going wrong." Ya girgiza kai a hankali yana sake komawa jikinta ya kwanta. A hankali ta ɗora hannuwanta a saman kansa tana shafawa. Later on ya yi shiru but ya kasa ɗagawa ya kalle ta and to tell her what was happening. On the other hand, lokacin da nurse ɗin ya bar mahaifan nasa cikin wani irin farin ciki da bai taɓa tsintar kanshi a ciki ba, ya shiga bedroom ɗin. Here ya tarar da Nusra zaune a saman armchair ta miƙe kafafuwa, daga ita sai tawul. Hakanan cinyoyinta na santala-santala ga su nan dai har da ma komai da komai. Ha ba ai da sauri ya karaso ya rungumo ta, ta yi murmushi tana ƙanƙame shi so a matse shi ta dinga yi. Sun ɗauki lokaci kafin nan ya sake ta ya dawo next to her ya kwanta and placing his head over her thighs and playing with his finger. Ta lumshe idanuwa tana jin tsikar jikinta tana yi mata wani iri, idanuwansa a rufe yana sakin wani murmushi ya ce, "Ruwa." Ta ja numfashi very hardly kafin nan ta amsa, "Na'am." Yana yin murmushi ya ce, "Kyakkyawan labari na kawo miki fa." Murmushi ta ce, "Every time I get good news from you, thank you so much, Hayat." Ya ce, "Kina so na faɗa miki?" Ta gyaɗa kai da sauri cikin ɗoki. Ya ce, "Labari guda biyu ne, which is your favorite?" Quickly ta ce, "Duka ina so." Ya murmushi ya ce, "Sai dai na faɗa miki guda ɗaya." Ta ɓata rai ta ce, "Ka faɗa mini duka please." Idanuwan shi ya buɗe, fuskarsa ta kasa ɓoye farin cikin da yake ciki. Ya ce, "Wai labari na farko, za ki je Najeriya." Quickly ta kalle shi, bakinta ya kasa rufuwa saboda mamaki. Ya ce, "The second one is," kafin nan ya faɗa ta ce, "What are we going to do there?" Ya ɗago kansa yana kallon fuskarta. Yadda ta yi alamar like she did not want ya sa shi cewa, "Ke kaɗai za ki tafi." Ta zaro idanuwa gabanta yana bugawa ta ce, "Ni kaɗai fa kace?" Yi nodding mata kansa yana lumshe idanuwa ta ce, "Mm." Quickly ya buɗe idanuwansa ya ce, "Ba za ki je ba ne?" Ta gyaɗa kai da sauri. Ya ce, "Why not?" Ta ce, "I just don't want. I just don't want." Ya yi shiru yana kallon mood ɗinta da ya canza. Tashi yayi ya zauna yana fuskantar ta ya ce, "Look into my eyes, Ruwa. Ro." Girgiza masa kai ta yi zai yi magana ta ce, "I have been nowhere to go." Muryarta kamar za ta yi kuka, ya yi shiru ya zuba mata ido. A hankali dai riko cikinta, ba ta ƙi yarda dai su haɗa idanuwa. Ya yi ajiyan zuciya a hankali ya ce, "Shikenan, yanzu haka kike so na faɗa wa dad? Or do you want me to tell him? Kin ce ba za ki je kiran da abban naki yake miki ba." Ta yi saurin ɗago idanuwan ta ce, "Abba, wani abban?" Ya ɗaga mata gira cikin sigar tambaya ce, "Abba na nawa kika sani?" Ta yi shiru kamar ma mai tunani can ta ce, "Ai ni ma ban gane wanne kake nufi ba." Yi ajiyan zuciya ce, "Abban mu nake nufi." Ta yi shiru tana kallon sa. Ya ce, "Ina tunanin kamar za ku je Gombe idan kika isa Najeriya." Here she began to understand where his word intend to go. Quickly ta ce, "To kuma ni kaɗai zan tafi?" Yana nodding mata kai ya ce, "Haka nake tunani." Ta ce, "Why don't you go? Why don't you go? Why don't do not you go?" Kai dole ne ma sai na faɗa, me yasa ba za mu tafi dukanmu ba? Haka take nufi. Yayi saurin katse ta. "You know, ina da aiki ko?" Ta yi jim a hankali ta ce, "Kwana nawa za ka yi to?" Ya ɗaga shoulder ɗinsa ya ce, "Ban tambaya ba. Kwana nawa zan yi to?" Ya ɗaga shoulders ɗinsa ya ce, "Ban tambaya ba." Ta yi shiru tana kallon sa can da aka jima ta ce, "Allah kai mu lokacin." Ya kalle ta kaɗan ya ce, "Oh, yanzu kuma za ki je?" Ta gyaɗa kai a hankali ta ce, "Ba dan ina so zan je ba." Ya ce, "Me yasa haka?" Ta ce, "Da can ina son zuwa, but yanzu ne Gaskiya ba yanzu kan gaskiya ba na so. Ya ce ko a kira Abba a ce ya tafi shi kaɗai. Ta yi saurin ɗaga mishi kai, ya tsaya kallon ta cike da mamaki ya ce, "What happening to you?" Tana kallon sa ta ce, "Nothing." Ya girgiza kai ya ce, "I don't think so." Ta zuba masa idanuwa kamar ba ta san shi ba. Ya kalle ta ce, "Za ki faɗa min abin da ya sa ki damuwa ko a'a?" Ta ce, "Ni fa babu komai." Ya ce, "Ban yarda ba." Ta yi shiru tana kallon shi ya ce, "Lokacin da kike da lafiya ke da kanki kike cewa kina son zuwa, me yasa yanzu kika canza?" Ta buɗe baki za ta yi magana ya ce, "Idan Allah ya amince jibi za ki tafi, ko yanzu ma saboda dare ne yayi, da a gobe za ki tafi." Kuka ta fashe mishi da shi tana faɗin, "Ni Allah bana son zuwa." Ya yi dai still dai yana kallon ta da mamakinsa. Sai da mata yi mai isar ta kukan sannan ta bari. Ya ce, "Tunda dai ba za ki je ba sai ki kira abban da kanki ki sanar mishi." Bata kula shi ba sai da mata gama share hawayenta don ta ɗauki wayarta da tun bayan shigowarsa ta ijiye. Ya wuce area closet ya bar ta a nan cike da takaici. After ya rage kayan jikinsa yana fitowa ya ije, ya ji tana magana a waya. He did not say anything. Ya wuce zai shiga bathroom daidai lokacin da take cewa, "Abba, ni gaskiya ba zan bi ka ba." Ya yi saurin juyawa yana kallon ta, ransa a ɓace ya ɗago ya karɓe wayar. Tana kallon sa ta ce, "Give me my phone please. Zan faɗa masa ya je shi kaɗai, ba na son zuwa." Ya haɗe rai ya ce, "Wai me yasa ma kike son ma lallai ma sai kin ɓata min rai?" Ta ce, "I'm sorry but I just don't want to go." Ya ce, "For what purpose?" Ta ce, "Haka kawai." Ya girgiza kai ya ce, "Ba zan yadda ma da wannan amsar ba. Ba zan amince da wannan amsar ba." Ta ce, "Allah ni dai haka kawai dai na ji bana son zuwa." Sosai yake mamaki saboda wasu lokuta ita da kanta take faɗa masa tana son zuwa ta ga dangin abbanta, kasancewar tun kafin mahaifiyarta ta rasu rabonta da zuwa. Ya ce, "Okay, na ji wannan. Amma kin san bai dace ki faɗa wa Abba haka ba ko? Me kike so yayi tunani? Kin fi so a ce ni na hana ki zuwa ko?" Ta girgiza kai, ya dawo gefen ta ya zauna yana sassauta murya ya ce, "Idan ma kika ce ba za ki ba, kowa zai yi tunanin ni na hana ki. Please, ko da a ce ma ba kya so ki yi haƙuri ki je, kin ji?" Ta yi shiru tana kallon shi ya ce, "Will you?" Ta girgiza kai a hankali amsar a'a. Ya girgiza kai shi ma ya ce, "Kada mu yi haka da ke." Ta ce, "Ni gaskiya ba na so." Ya ce, "You will?" Ta ce a'a. Ta ce, "Well, why do not go? Why don't you go?" Ya ce, "Na faɗa miki ina da aiki ai." Ta ce, "Ni ma ai ina zuwa school." Ya yi murmushi ya ce wucewa zai shiga bathroom. Ta bi shi da kallo kafin nan ta ce, "Okay, saboda kana fushi ne za ka tafi ka bar ni ko?" Ya juya da sauri yana kallon ta. Ta haɗe rai kamar ma ba ita ma ta yi maganar ba. Ya ce, "Me kika yi min da zan yi fushi da ke?" Ta ce, "Na sani ko dan ma na ce ma ba zan je ba shine ma kake fushi?" Ya girgiza kai cikin takaici ce, "Kawai dai kuma saboda kin ce ba za ki je ba sai na yi fushi." Ta yi shiru tana turo baki gaba. Ya ce, "Come on, ban yi fushi ba." Ta kalle shi kamar ma za ta yi magana kuma sai kuma ta fasa. Ya girgiza kai bai ce mata komai ba har ta ƙaraso a toilet, bai wani tsaya ya biye mata ba. Suka yi wanka dai suka fito. After sun yi shirin bacci ne suna kwance ya ja numfashi a hankali yana kallon shadow ɗinta. Muryarsa allo a loton ya ce, "Kin ji me na faɗa miki?" Ta girgiza kai ta ce a'a. Ya ce, "Jibi za ki tafi." Tana ɓata rai ta ce to. Daga haka dai she did not say anything sai matsawa da ta yi ta rabu da jikin shi. He just look at her shadow to a cikin duhu ne ya san yanzu tana nan kamar ma za ta fashe. Ya murmushi ya sake matso da ita jikin shi, ta fara ture shi tana son kwacewa. Ya riƙe ta sosai. Ya ce, "Me kike yi haka? A haka za mu yi? A haka za mu yi sallama?" Ta fashe da kuka tana cewa, "Ni wallahi ba na son zuwa. Kawai da idan an fi ƙarfi na ne, but Allah ya sani har a zuciyata ba na son zuwa." Saurin kunna bedside lamp ya yi yana kallon yadda take kuka ya ce, "Shikenan, tunda dai ba kya so ki zauna. Amma duk wanda ya tambaya zan sanar masa ban isa da ke ba." Tana kuka take faɗin, "Ni ban ce haka ba. Ni ban ce baka isa da ni ba, amma ni dai Allah ya sani ba na son zuwa." To, Allah dai ya sa koma kuna gane yadda nake faɗa. Yawwa, ni dai kan dai wani lokacin dai ni ma dai kawai ina jin ina magana ne. To, saboda haka a littafin da ya gabata kun dai ji inda muka tsaya, a wannan ma da mu tsaya. Daga inda yanzu za mu tsaya a littafin da zai gabato ne za ku ji yadda za mu ci gaba. Kun gane ai, a nan muka tsaya dukanmu, ni da ku.